Nan kai ƙur'ana ita na fi gana lokafo ibtida'i.
Kulhuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Janyo mana kawai. Okay.
القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه، نار حامية.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Godiya ya tabbata ga Allah da ya bamu dama muka dawo bayan 'yar gajeruwar hutu da muka tafi. Kai tsaye insha Allah ta'ala, ba tare da bata lokaci ba, da mu shiga albabul awwalu. Ma'ana babi na farko a cikin wannan littafi, haqiqatul waqfi wal ibtida'i wa ahammiyatuhuma. Wannan babin abin da zai tattauna shine akan menene waƙafi ɗin nan, kuma menene ibtida'i ɗin nan, sa'an nan kuma menene muhimmancin su ne kan ga makarancin Alƙur'ani. Awwalan, na farko, alwaqafu. A ce alwaqafu lughatan, in aka ce alwaqafu a wajen a yare kenan na Larabci, shine alhabsu wal man'u, ma'ana shine tsara abu da hana wani abu. Ina fatan fahimta. Saboda yanzu kana cikin karatu ne, sai karatun sai ya tsaya, ko kuma ka tsaye da karatun, saboda nau'i guda biyu ne. Da iya yiwuwa misali karatun da kanka ka tsaya, da iya yiwuwa kuma wani abu ne ya sa ka tsaya da karatun. An fahimta? Wasu ilahan inda alƙurra'i, to a wajen malaman Alƙur'ani idan aka ce alwaƙafu shine qat'u sauti ala kalimatin qur'aniyatin zamanan yasiran bi niyyati isti'nafil qira'ati, ay al'audatu ila alqira'ati ba'da alwaqfi. Idan aka ce alwaqafu wajen malaman karatu shine yanke sauti, kana cikin rera Alqur'ani kawai sai ka yanke sautinka akan wata kalma wadda ta ce kalman nan na Alqur'ani ne, zamanan yasiran, dan wani lokaci dan kankani. An gane ko? Ba lokaci mai yawa ba, kana tsaya wannan sai ka ci gaba. Biniyyati isti'nafil qira'ati, ay al'audatu ila alqira'ati ba'da alwaqfi, ma'ana da niyan komawa ka ci gaba da karatun nan, shi nake ce mishi da alwaqafu. Ka tsaya da niyan tsaya wannan da ka dan ja numfashi haka, sai kuma ka zo ka ci gaba da karatun ka. Wannan shine alwaqafu wajen malaman Alqur'ani. Yana da kyau mu gane alwaqafin nan, saboda akwai abin da ake kiran shi da as-saktu ko sakta ko, sannan akwai abin da ake kiran shi da alqat'u. Wayannan abubuwa guda biyun jidan na gaba su cikin dauran mu ne yanzu da zamu tattauna akai. Saboda akwai, in aka ce as-saktu, shi bambancin wakafi misali a taƙaice da sakta shine shi sakta ba a mene, ba a jan numfashi, amma shi kuma wakafi ana mene, ana jan numfashi. Ina ba ta mun fahimta. Yau wakafi ana jan numfashi, amma shi kuma sakta ba a jan numfashi. Yawwa, wuraren sakta a riwayan Hafsu guda nawa ne? Nam, guda nawa ne? Wai tambaya nake yi ne, ba wanda ya san wuraren sakta? Nan, masha Allah. Na guda huɗu. Wannan ya ce guda huɗu ne. To akwai wanda zai kawo mana misalin guda ɗaya mu ji in hudun ne. Na'am. Sakta fa?
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Yawwa, wala yaj'al lahu iwaja, ɗaya. Eh, wannan biyu.
Kun ji abin da ya faɗa wannan, walam yaj'al lahu iwaja da yake nan, mata da basu ji ba. Wannan kuma ya ce kalla bal rana ko kuma kalla bal rana, na biyu kenan. Sai kuma na uku, na'am, yawa, wa qila man raqa. Sai na huɗu, na'am, man ba'athana min marqadina hadha. Wannan haka ne. Na nawa kenan?
Hudu.
Na huɗu. To sai wanne? Ko shi kenan? Kun yadda da maganar shi? Na'am, sai wanne? Mata, subhanallah, bai kamata ce a rasa sakta a nan gurin bai ko? Gashi ko kun yi saktan a yanzu. To ko shakka babu, wurare guda biyar ne ko huɗu ko shida a riwayan Hafsu. Wurare hudun da kuka kawo ɗin nan, wannan wurin an yi ittifaki, ba wani malami na Hafsu da ya yi saɓani a kai, duk wurin sakta ne. Sai wuri na biyar ɗin da aka yi saɓani shine a cikin Suratul Haqqati. Wa da iya tuna ayan? To gaskiya ku je ku duba ta Suratul Haqqa nan. Bismillah. Masha Allah. Ma aghna anni maliya, halaka anni. Wannan gurin an yi saɓani. Sai kuma sakta daga cikin nau'i da ake yin waslu tsakanin Suratul Bara'ati da kuma a Suratul Taubati kenan, eh, Suratul Bara'a kenan, da kuma Suratul Anfal, ƙarshen Suratul Anfali da kuma farkon Suratu Bara'a. Kun fahimta ko? Akwai nau'in da ake yi na sakta, sai ka ci gaba. Wannan wuraren guda hudun farko da aka faɗa shi wannan babu saɓani, wayannan biyun kuma da saɓani. Amma kuma ba koyaushe ne ko in kana karatu da ka yi sakta ba, karama kallahu. An gane ko? Ba koyaushe ba ne ko in ka zo kawai za ka ce waƙila man raqa, ba koyaushe ba ne da ka yi, sai in kana karatu min tariqi Shatibiyya, saboda Tayyibatin Nashar, tariqi Tayyibatin Nashar babu sakta, tariqi Shatibiyya ne ke yin sakta. To ya ne in dan yi karatu dan gane cewa ina karatu da Tayyibatin Nashar ko Shatibiyya? Yanzu waye zai iya tuna irin yanayin yadda malai yake karatu a wajen maddul jaiz ɗinsa, maddul jaizul munfasil ɗinsa? Me yake yi? Qasr yake yi. To in kana yin qasru ba za ka yi wannan saktan ba in ka zo karatu, saboda kana karatu da ɗariƙi Tayyibatin Nashar. Amma idan kana jan jaiz ɗinka da ka yi. An gane me nake nufi ko? Wannan fa'idan tana da kyau. Mata, kun gane abin da nake nufi kuwa? Masha Allah. Duk mutumin da yake yin karatun shi da ƙasrul ja'iz, sai ya zo wajajen saktan nan, misali bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bi yawmil qiyamah, wannan da me nake yin karatu? Qasrul jaiz. To idan na zo baran ce wa qila man raqa ba, baran faɗa ba, sai dai ce wa qila man raqa. An gani? In kana yi da Shatibiya ne kake. Barakallahu fina.
طيبة.
Wannan shine ma'ana alwaqafu kenan ko?
Na'am.
Sai thaniyan, sai ce alibtida, ma'ana tashi kenan. Alibtida'u lughatan shine ash-shuru'u wal bad'u, shine fara abu kawai, shine a taƙaice shine aka ce alibtida. An gane ko? Shine fara abu. Sai ce wasu ilahan inda alqurra'i shine ash-shuru'u fil qira'ati, shine fara karatu. Sawa'un sabaqa hadha ash-shar'a waqfun aw lam yasbiqhu, shine kawai ka fara karatu, sawa'un lokacin da zaka fara karatun kayi wakafi ne ko kuma ko yanzu ne zaka istiaza ka fara karatunka. Shine abin da suke nufi a wajen malaman Qur'ani. Kun gane me nake nufi ko? An yi wannan shine al-fasl al-awwal. Sai al-fasl al-thani shine ahammiyatu ilmi al-waqf wal ibtida'i, muhimmancin ilimin al-waqf wal ibtida. Lil ilmi bil waqf wal ibtida'i ahammiyatun kabiratun, tana da muhimmanci mai girma fi tilawatil Qur'anil Karimi, lima lahuma min atharin fi hifzil ma'ani wa siyanati an-nass al-Qur'ani min al-khalal, saboda kiyaye ma'anonin Alƙur'ani da kuma ainihin kiyaye nassin Alƙur'ani daga zamiya Ko mummunan fahimta. Wannan shine abin da daga cikin muhimmancin ilimin al-waqf wal ibtida. Qala ta'ala: wa rattilil qur'an tartila. Wannan ayan mun kawo shi ɗazu a cikin muqaddimar mu. Sai ce wa qad fussirat tartilu an Ali radiyallahu anhu bi tajwid al-hurufi wa ma'rifati al-wuquf. Kamar da ɗazu na gaya muku, wannan maganan babu tafsiri guda ɗaya ne kawo a iya tafsiran da na san su ko na ittila'i a kansu, amma da wahala, da wahala ka buɗe wani littafi na ƙur'ani da ya yi magana a kan ƙur'ani wanda ya yi babi na al-waqf wal ibtida wanda baka ga wannan maganan ba. Har na tambaya mai dalili, ba a ce komai ba. Ta ƙila to ala ko gobe ku sani. وجاء عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: لقد عشنا برهة من دهرنا. Abdullahi dan Umar ya ce mun yi tsawon rayuwa, shine burhatan min dahrina, an gane ko? Wa inna ahadana la yu'tal imanu qabla alquran. Wani da ba shi imani, dai imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ji a ransa cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake yi kafin ya san wani abu a cikin alqur'ani, an gane ko? Fatanzilu suratu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai a saukar wa manzala sallallahu alaihi wasallam sura, fa yata'allamu halalaha wa haramaha wa amiraha wa zajiraha. Mutum ya san menene halal a ciki, me haram a ciki, umurni da kuma tsawatarwa. Wa ma yanbaghi an yaqifa indahu minha. Mutum kuma ya san a ina ne dai tsaya a cikin Alkur'ani. Mana wannan athar ne daga Abdullahi dan Umar, ina fata an fahimta. Shine wa qala an-nahasu, an-nahas ya ce haka ake faɗa saboda na ji sukan ce an-nuhas, an gane ko? An-nahas ne sunan. Fa hadha yadullu ala annahum kanu yata'allamuna al-waqfa kama yata'allamuna al-Qur'an. An-Nahhas babban malami ne ke cewa to kaga wannan athar din ya gwada maka cewa fa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna koyan waƙafi irin yanda suke zama su koyi Alqur'ani mai girma. Kun bai ci abin da nake nufi ko?
Su da yaren su.
Eh, su da su yaran su ne ma, amma sai sun zauna sun koyi ya me abin yake, badalan minna, mu da ba yaran mu ba ne. Wa min ahammi fawaid ilmi al-waqf wal ibtida shine siyanatu an-nass al-qur'ani min fasadi al-ma'na bi sababi al-waqf fi mawdi'in ghairi munasibin. Shine kiyaye nassin alqur'ani daga ɓaci, ma'anan nassin alqur'ani ya ɓaci saboda waƙafin da kai a wajen da bai dace ba. Na biyu, almuhafazatu ala tarabutil ma'ani wa adamu taqti'uha fi ghairi mawadi'iha. Almuhafazatu ala tarabutil ma'ani shine kiyayewa tsakanin dangantakan da ke tsakanin ma'anonin aya, yanda bai dace ka rabe shi ba kar ka rabe shi, yanda bai dace ma'ana yaran da wajen da a haɗe yake sai ka haɗa shi kafin ma'anan ya cika, to kar ka raba su, an gane? Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu. Haka Allah ya ce wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi. Sai kai wakafi a nan. Abinda Allah yake nufi ka bata. Allah ya ce mutum ne ya mutu, da ya mutu sai ya bar yansa guda ɗaya tak yake da ita, ba ta da ɗan uwa, ba ta da ‘yar uwa, an gane ko? Allah ce to falahan nisfu, rabin dukiyan babanta da araba shi gida biyu sai a bata. To idan ka ce falahan nisfu wa li abawai, ita ɗan ‘yar tana da rabi, iyayensa ma suna da rabi. Kun fahimci wani gani? Wanda ilimin gado babu wannan abu. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu. Iyayensa da ba kowa ɗaya bisa shidan dukiyansa ne in ya mutu yana da ɗa namiji kenan. Kun gane ko? Kaga a nan ka zo ka ce iyayen rabi suke da shi. Me ya jawo ma'anan ya canja? Me ya jawo ma'anan ya canja? Saboda ka yi wakafi a yanda bai dace ba. Ina ba ta fahimta. To haka wurare duk fa Qur'ani in ka ɗauke shi fa, in ka ɗauki ko ina Qur'ani akwai yanda in ka yi wurare da yawa, kai kusan ko ina Qur'ani haka ake ɓaɓɓata yin nan manoni. An fahimta ko? To akwai alaka tsakanin ayoyi. To heka saboda da wannan ilimin ne zaka gane cewa Lallai ba a raba tsakaninsu, wa adam taqti'iha, da koma mana rashin yankewa kenan, min ghairi mawdu'iha, a wajen da bai dace ba. Al musa'adatu ala fahmi ma'ani al-Qur'an al-Karim wa tadabburihi, yana taimakawa mutum wajen ya fahimci Alqur'ani da kuma tuntuntuni akan Alqur'ani. Kuma in ce wani gani ko da tuntuntuni akan Alqur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi. Wajen tsayuwa ne ana. Wa rattilil qur'ana tartila, saboda wannan wani zance ne na daban. Wannan na ce mishi da alwaqaful bayani, da mun zo mu yi bayani shi a gaba insha Allah. An gane me nake nufi? Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai a tsaya nan. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, bayani ne na daban. So dan kace litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru, dan ku imani da Allah da manzansa, wa tu'azziruhu, ku ainihin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiruhu, kuma ku taimake shi, wa tusabbihuhu, kuma ku masa tasbihi. Ana tasbihu manzo Allah ne? Ma ake yi? Mun gane ku? Na'am. Sai ce al-musa'adatu ala ada'i tilawati ada'an sahihan hasana, kuma yana taimakawa wajen yin mana ada'in tilawan kai zamana cewa mai kyau kake yi. Saboda duk mutumin da yake yi lura da al-waqf wal ibtida, wallahi karatun shi ya fi daɗi. Kun bayyance ne gani bigo? Yawa. Ɗazun na Malam Ibrahim yake misali da limamin masallacin Harami, Aljuhani. Hada Aljuhani yana kiyaye al-waqf wal ibtida sosai. Daga cikin limaman Harami ban san wanda yake kiyayewa irin shi ba. A masallacin manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ban san wanda yake kiyayewa kamar wani ana ce mishi Albarhaji ne, ina jin sunan shi bambanci. Karatun shi karatu ne mai mugun kyau wallahi. Duk wanda yake so ya saurari karatu, ku saurari karatun shi. Kun ji? In kana so ka koyi Qur'ani, ba irin su Shadiri ake ji ba. Ana jin karatun Alqur'ani ne irin su Khalil Husari, irin su Minshawi, irin su wannan Albarhaji din zamanin yanzu. Ina ba da shawari duk ɗalibai su dinga sauraron wannan mutum. Waƙafinsa masu kyau da gaske ke yi ba wallahi. Na saurare shi sosai sosai, waƙafi mai kyau yake yi. Albarhaji, na manta mai asalin sunansa ne haka. A ko browsing kai in ka sa limami na masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau sosai. Wani lokaci kamar Ahmad Talib ma ban mance ba, yana ƙoƙarin kiyaye wannan abun, ba na manta ba. Shi ma wani limami ne a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an ka ɗauki Khalilul Husari, Allah ya masa rahama, bala ka ji yadda yake dole kawai ka karatu Husari ya ma daɗi ne. Da shi karatu ne ba mai wani zaƙin murya ko wani abu mai kama da haka ba, ina fatan fahimta. Ana yin karatu ne kama ana sa maka fassarar Alƙur'anin a hannunka, kuma dama haka ake so. Saboda me? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru wa liyatadhakkaru ulul albab. Kama ana sa maka karatun a hannunka ne ka fahimta, ya ce kai duk Allah ka zo ka gane karatun nan gashi nan nan. Shi yasa karatun shi kaga yake da mungun kyau, saboda yana lura da. Wallahi akwai wani littafin sa da yayi akan al-waqf wal ibtida, yana daga cikin littattafan da nan ga muku in mun zo ƙarshen daura, kowa ya je ya nema wannan littafin. Khalil Husari abla fihi bala'an hasana akan al-waqf wal ibtida, abla fihi bala'an hasana. Kar ka kuskura ka mutu ba karanta wannan littafin ba ɓangaren ilimin al-waqf wal ibtida. Wallahi abla fihi fa bala'an hasana, abla fihi bala'an hasana. Allah ya masa rahama. Sai ce i'anatul qari'i ala husnil ibtida'i ba'da al-waqfi, yana taimakawa wa wanda yake karatu Alqur'ani wajen ainihin kyautata tashinsa bayan yayi waqafi. ولذلك كانت العناية بعلم الوقف والابتداء من الأمور المهمة لقارئ القرآن الكريم. Shi yasa kiyaye ilimin al-waqf wal ibtida yana daga cikin abubuwa da suke da muhimmanci wa karanci Alqur'ani, li'anna husn al-waqf wal ibtida'i yu'inu ala sihhati tilawati wa salamati al-ma'ana. Saboda wannan yana taimakawa mutum ya zama na cewa tilawansa ta zamo lafiyayya, ba wanda take da ciwo ba. An gane ko? Siha ai shine lafiya ko? To duk wanda tilawansa babu al-waqf wal ibtida a ciki, tilawansa tana da ciwo, ko wata kila paralyze ta yi, ko kuma dai makauniya ne ko gurguwa ce.
Sai ce alfaslu thalis aqsamul waqf. Yanqasimu al-waqf bi i'tibari al-qasd wal ikhtiyari ila thalathati aqsam. Al-waqf al-ikhtiyari, akwai waqafi na ke cin shi al-waqf al-ikhtiyari. Waqf al-ikhtiyari shine wanda kai zaɓin ka ne yasa ka tsaya. Wal waqf al-ittirari, sai kuma waqafin da ba san ranka ba ne ya tsaya, dalili yasa ka tsaya shine. Sai kuma al-waqf al-ikhtibari, sai kuma waqafi wanda ake kiran shi da al-ikhtibari. Da a wasu bayanin su insha Allah ta'ala. Na farko ya ce wa qabla bayani hadhihi al-aqsam, kafin ayi bayanin wannan kashe-kashen, yanbaghi tanbihu ila anna ma'rifata mawadi'i al-waqf wal ibtida'i ta'tamidu ala amrayni asasiyaini. Yace sanin al-waqf wal ibtida, yanda zaka tsaya da yanda zaka tashi, ta'tamidu, ta dogara ne ala amraini asasiyaini, akan wasu abubuwa guda biyu waɗanda su ne asalin abin da in ka riƙe su dai taimaka maka matuƙa wajen ka gana ina za ka tsaya kuma ina za ka tashi. Na farko ci at-tafsiru wal ma'ana, shine tafsiri da ma'ana kenan. Ina ba ta fahimta. Ma'ana fassaran aya shine mafi girman abin da zai taimaka maka ka san ina za ka tsaya. So da in baka san ma'anan ayan ba, to bayan da to daman baka san me kake faɗa ba kawai. Yanzu misali, wanda bai san ka'idan hanya ba, ai bai san a ina dai tsaya ya jira ba, kuma a ina ne ake tsayawa a jira shi. Duk yanda ya je kawai dai wuce ne sulululu, ko baka ba? Ba shi yasa misali yan acaɓa kawai da ga ana yawan hatsari da su, su buge ka, ba su san a ina ne ba a gudu ba. In aka ga wannan alamar layin, ana gaya maka in mutum ka kaɗe shi a daidai nan gurin, ka shiga uku ne. Duk su ba su san wannan ba. To rashin sanin wannan yasa suke shiga yadda suka ga dama. To haka shi ma rashin sanin ma'anan Alƙur'ani yasa mutane suke yi waƙafi yadda suka ga dama. Yace wa zalika bin nazr fil ma'na alladhi tadullu alayhi al-ayatu aw al-jumla, wa hal tamma al-ma'na inda mawdi al-waqfi am la. Mutum ya gane cewa wannan ma'anan da aka da kai waƙafi a nan din, shin ma'anan ya cika ko bai cika ba, ko yana buƙatan wani abu. Sai na biyu, al-i'rab wal lafz, shine al-i'rabi, ma'ana ya zamana cewa abin da yake bayan baya, abin da ka faɗa ko da ka tashi a kansa bai da alaka da abin da yake baya ko abin da yake gaba ta fuskar li'irabi. Kamar yanzu yadda na yi bayani ɗazu nake cewa wa inna Ilyasa lamina al-mursalin idh qala liqaumi ala tattaqun atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin. Nace atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin. Anan gurin bana Allah yake cewa atad'una ba'lan, yanzu da ku dinga kiran gumaka. Ina ba ta fahimta. Wa tadharuna ahsanal khaliqina, kuma ku bar wanda yafi kowa iya halitta. Wa kenan? To shine man baka sani ba, Allah ce Allah rabbakum, shine ai Allah ahsanul khaliqin, badal kenan. Ina ba ta fahimta. A kaida ko ba a raba tsakanin badal da mabdul. Kun fahimce nake nufi ko? A nan gurin latifa qur'aniyya, kalman ba'al in ya zuwa qur'ani, duk yanda ka gan shi a qur'ani yana nufin miji, mijin aure ne. Yana nufin mene? Mijin aure. Nan gurin ne kawai yake nufin gumaka. Latifa ne qur'aniya. Mun gane ko? Eh, kun fahimci ko? Yawa. Wala yubdina zinatahunna illa mene? Li bu'ulatihinna. Kaga bu'ulatihinna, mata ba za su bayyana adansu ba sai mawaye mazajen su na aure. Amma a nan atad'una ba'lan yana nufin gumaka kenan. Wa tadharuna ahsanal khaliqin, Allah rabbakum shine badal din. Kun fahimta ko? In ka ce wa tadharuna ahsanal khaliqina, ma'ana ta cika. Amma tunda akwai badal din, to dole zaka hada badal da mabdul din a ka'ida. Kun fahimci me nake nufi ai? So da ba a raba su. Shine nace muku in a riwayan Hafsu ne sai a haɗe su, atad'una ba'lan wa tadharuna ahsanal khaliqina Allah rabbakum wa rabb abaikum al-awwalin. Idan kuma a riwaya ne wanda suke karanta shi da dhamma, to da ka ya ce ahsanal khaliqina, he kai shiru, Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ya zama mubtada kenan. Masha Allah, an gane ko? To kaga wannan in abu yana da alaka da baya kenan, to dole sai mutum ya abun nan. Yace wa bina'an ala dhalika fa inna al-waqf al-ikhtiyari yanqasimu ila waqfin jaizin. To shi wannan waqful ikhtiyari din, ma'ana waqafin da zaka tsaya da kanka, kai ne a san kanka zaka tsaya.
Ya kasu zuwa kashi haka: waƙafi ja'izin, an gane ko? Kasra ne dai zamo akan fa'un ɗin saboda ila waƙafin ja'izin. Na biyu kuma waƙafin ghairu ja'izin. Sai ce wal waqaful ja'iz yanqasimu ila thalathati aqsam: al waqafu tam, wal waqaful kafi, wal waqaful hasan. Amma ghairul ja'izi fa huwa al waqaful qabih. Awwalan, al waqaful ikhtiyari huwa an yakifa al qari athna at tilawati bi ikhtiyarihi, mutun ya tsaya da kansa da zaɓinsa, min ghairi an ya'rida lahu sababun kharijun, ba tare da wani abu ba ne a waje ya sa ya tsaya a cikin karatun, an iradati, a da sarransa ko ya tsaya. To shine ya ce wa yanqasimu ila qismayn: al-waqfu al-jaiz wa huwa al-waqfu alladhi yajuzu lil qari an yaqifa alayhi, shine waqafin da ya halatta wanda yake karatu ya tsaya a kansa. Wa yanqasimu ila thalathati anwa'in: al-waqfu tam. To yanzu ne da a fara shiga waqafin wannan al-waqfu tam. In aka ce abu tamun shine mene? Cikakke kenan. Ta'rifuhu huwa al-waqf ala kalamin tamma ma'anahu wa lam yata'allaq bima ba'dahu lafzan wala ma'ana. Shine waƙafin da mutum da yi a yanda ya tsaya din ma'ana ta cika, bayi da alaka da abin da aka bari a baya, kuma bayi da alaka da abin da aka bari a baya ta fuskan lafazi. In aka ce ta fuskan lafazi shine ta fuskan li'irabi. Ku gane wannan abin, kun fahimci wani nufi? Shine ta fuskan li'irabi, in ma ya zama na sifa na wani abu ne, ko khabar na wani abu, ko kuma badal na wani abu, duk ba wannan ba ne, bayi da wannan alaka, ko bayi da alaka ta ainihin ma'ana ta fassara. Ma'ana da ka iya fassara shi ma'anan ya cika, bayi da alaka, bayi da bukatan na abu na nishi. Kun gane abin da ake nufi da waqfu tam? Yace hukumuhu yuqifu alaihi wa yubtadi'u bima ba'dahu. Wannan yuqifu alaihi, da a tsaya a kansa, ba laifi in ka tsaya a kansa. Sa'an nan kuma wa yubtadi'u bima ba'dahu, bayan ka tsaya a kansa to da ka iya tashi da abin da yake bayansa. Saboda akwai kafin da zuwa ce maka da ka iya tsayawa amma ba za ka iya tashi da me ba, da abin da yake bayansa. Kun fahimci wani gini ko? Shi wannan waqafu tam da ka iya tsayawa a kan, da ka iya tsayawa a kansa, sannan da ka iya mene? Da ka iya tashi da abin da yake bayansa. Sannan ko wani dan gyara na rubutu a nan gurin, wa yubtadi'u an sa hamza ce wanda take wannan hamza tsayayyen nan, sandan nan. To tunda ya zama na cewa wa yubtadi'u ne, kasra ya biyo ta, to akan ya'un ya kamata a sa hamza. Yan Darul Ulum ba kun yi imla'i ban na ga ko wasu ko da ku yi ko kun yi yau, kun gani? Saboda haka yi mutum yana da dan abu rubutu ya dan gyara. Wa min amthilatihi, daga cikin misalsalansa, an gane ko? Shine Allah yake cewa wa ulaika humul muflihun. Mana Allah yake cewa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kaga Allah ya ce waɗannan su ne suke kan shiryan ubangijinsu, wa ulaika humul muflihun, kuma waɗannan su ne waɗanda suka tsira. Allah ya sa muna ciki. Kaga a nan gurin ma'ana yayi mene? Ya cika. Sai Allah ya ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim. Kaga wannan sabon menene? Sabon zance ne. To kaga a nan abu guda biyu ya halatta. Na farko menene? Na farko me? Na'am, waƙafi, a tsaya a wurin. Sannan na biyu menene? Yawwa, a tashi da abin da yake bayansa. Kun fahimta ko? Saboda da Allah ya magana akan waye yake wa ulaikan muflihun, suwaye? Suwa ne? Muminai. Da ya ce innal ladhina kafaru kuma suwaye? Kaga magana ne wanda yake sabo, an riga da an rabu, ba wani a tsakani. Allah ya raba mu da su. Kun fahimta ko? Sannan wa minhu qawluhu ta'ala wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Allah ya riga da ya gama magana akan tarihin Annabi Musa, ya ce wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Kaga an gama magana Annabi Musa cikin suratu Maryam. Sai Allah ya ce wadhkur fil kitabi Isma'ila. An gane ko? Wadhkur fil kitabi, an gama da Annabi Musa, yanzu an shiga wane? Yanzu ya halatta ka tsaya a nan gurin, kuma ya halatta ka yi mene? Saboda dalili guda biyu. Dalili na farko shine bayi da alaka da abin da yake bayansa ta fuskan lafazi da kuma ta fuskan ma'ana.
Bai da alaka da abin da ke bayan shi ta fuskan da kuma wannan. An baka misali ne, ko ina a Qur'ani ka sa wannan ka'idan. Duk yanda kaga bai da alaka da abin da ke bayan shi ta fuskan lafazi ko ta fuskan ma'ana, to ya halatta ka tsaya a gurin, kuma ya halatta ka tashi da abin da yake abun nan. Kuma wannan wakafin sunan shi wakafun ne tamun, cikakken wakafi, babu wakafin da ya kai shi. An gane ko? Sai ce alwaqaful kafi. Kaga ce alwaqaful kafi shine ya ce huwa ta'rifuhu huwa alwaqafu ala kalamin tamma ma'anahu, shine tsayuwa akan maganan da ma'anansa ya cika cif, wa ta'allaqa bima ba'dahu ma'nan amma duna lafzin, yana da alaka amma da abin da yake bayan shi ta fuskan ma'ana amma ba ta fuskan lafazi ba. Kun gane bambancin su? Me bambancin su? Na bayan ta fuskan ma'ana da fuskan lafazi bai da alaka. Wannan kuma yana da alaka ta fuskan ma'ana amma bai da alaka ta fuskan mene? Lafazi. Kun fahimta ko? Sai ya ce hukumu, hukuncinsa, yuqifu alaihi, da a tsaya a kansa, wa yubtadi'u bima ba'dahu, to shi ma kuma da iya tashi da abin da yake mene? Bayansa, saboda ba su da alaka ta lafazi. Kun fahimci wani gani ko? Yace misali, a shahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Kaga da Allah ya ce a shahidu khalqahum, kaga riga da an gama zance ya cika, ko ana buƙatar wani ba zancen nan? Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum inda ar-rahman, ko ibadur Rahman ne a wurin ko a Hafs ko yawa ibadur Rahman inatha. An gane ko? Mana sun sanya mala'iku waɗanda suke gurin Allah, sun sanya sun zamo mata, wai sun ce mala'iku mata ne kuma yayan Allah ne. Sai Allah ya ce a shahidu khalqahum, shin suna nan ne aka yi halittar mala'ikun? Tambaya ce wannan, amma ana ce mata istifhami ce al'inkari, mana rhetorical question ne, ba ana bukatan wai ka ba da amsa ba ne. Yawwa, da suke cewa a gabansu Allah ya halicce su a matsayin mata, kaga ba haka ba ne. Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Kaga ta fuskan lafazi wa'innan abubuwan ba su da alaka da juna, amma ta fuskan ma'ana suna da alaka. Ta ina ne suka yi alaka ta fuskan ma'ana? Da Allah ya ce a shahidu khalqahum, kaga a shahidu khalqahum wannan ba zamiri ba ne. To da Allah ya ce satuktabu shahadatuhum, ba damiri ba ne, damiri yana komawa kansu ne ai, ko ba ga ne? Wa yus'aluna, su din su da a tambaya. Kaga ma'ana suna da alaka ta fuskan mene, amma kuma zance ya cika. A shahidu khalqahum da kai tsayawa nan gurin, kuma ga ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum. Sai Allah ya ce mene?
خرقوا له بنين.
Eh?
وخرقوا.
Kai ku dinga yi, to ai ina so ku dinga yi ne ai, ku dinga kawo ayoyi mana. Subhanallahi. Wannan wani sura take? Suratul An'am ne, shi yasa ta ɗan yi wahala ko? Allah ya rufa asiri. Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahu, suka sanya wa Allah abokanan tarayya, kuma Allah shine ya halicce su. Kaga bai dace su yi haka ba. An gane ko? Ma'ana ta cika ko bata cika ba? Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm subhanahu wa ta'ala. Kaga da kace waja'alu lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum, ka tsaya a nan, ma'ana ya cika. Kun fahimce ne gani ko? Sai na ce me gaban? Yawwa, suna da alaka ta fuskan ma'ana ko ba su da shi? Suna da shi, amma kuma ta fuskan lafazi suna da shi. Kaga ya halatta ka tashi kenan, kuma halatta ka tsaya. An gane bambanci tsakanin tam da kafi? Na'am. Sai ce faqadin qata'a ta'alluq al-lafzi لأن ما بعده جملة مستأنفة، وبقي التعلق المعنوي لأن الضمائر في الجملة الثانية تعود إلى ما سبق. Wannan duk abin da muka faɗa ne. Sai ce alwaqaful hasan.
Ta'rifu huwa alwaqfu ala kalamin tamma ma'anahu fi dhatihi wa ta'allaqa bima ba'dahu lafzan wa ma'nan. To shine ya ce akwai waqafun hasan, kun gane ko? Shine waƙafin da da ka yi akan wani zance, zancen da ma'anansa ta cika, a zatin ma'anan ta cika, amma yana da alaƙa da abin da yake bayansa ta fuskan lafazi da fuskan mene? Ma'ana. An fahimce nake nufi ko? Na'am. Misali kafin nan hukunci ya ce hukumuhu yuqifu alaihi wala yubtadi bima ba'dahu. Da a tsaya, in tsayuwa ne da iya tsayawa, amma bara a ci gaba daga abin da yake bayan shi ba. Kun fahimci tsarin da hukuncin da hakam ɗin kuwa? Alwaqaful hasan, da ka tsaya akan abu ne, amma ma'anansa a yanda ka tsaya ɗin fi zatihi ya cika, ba wani matsalan ma'ana. To amma tsayi wanda ka yin nan, abin da yake gabansa da zaka ci gaba yana da alaka da na bayan ta fuskan lafazi da kuma fuskan ma'ana. Kuma in ce na nufi? To ya halatta a tsaya, amma ko bai halatta a ci gaba ba. Misali, Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Misali yanda, okay, wanne na cikin littafin ne ga?
قالوا الحمد
Okay, wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda. Nan ya ce faqad tamma al-ma'na inda qawluhu wa'adahu wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Lallai godiya ya tabbata ga Allah wanda ya gaskata alkawarinsa. Alkawarin da Allah ya mana na samun rahaman nan, Allah ya gaskata shi. Yanzu gashi nan watakila suna cikin aljanna, Allah ya samu na ciki. Ma'ana ya cika ko bai cika ba? Amma Allah ya ce wa awrathana al-arda. Ina ba ta fahimta. Wannan yana da alaka da abin da yake baya ko bai da alaka da shi? Yana da alaka da shi ta mene? Ta fuska biyu, ta fuskan ma'ana da ko ta fuskan mene? Ta ina ne suka yi alaka ta fuskan lafazi? Wannan wawu na wawu al'ataf. Ina ba ta fahimta. Na'am. Kuma ga sai inda aka samu atafi dole a samu akwai al'ataf wal ma'tuf ne, ba su rabuwa. Lakin ma ba'dahu muta'alliqun bihi lafzan wa ma'anan, sai dai abin da yake abin nan dinsa yana da alaka da shi ta fuskan ma'ana. Akwai misali na biyu, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. An gane ko? Farkon suratu al-an'am. Alhamdulillahi alladhi ne?
خلق السماوات والأرض.
Yawwa. Kaga in ka tsaya a nan gurin, ma'ana ya cika ko bai cika ba? Dukkan godiya tabbata ga Allah da ya halicci sama da mene? Da ƙasa. Ma'ana ya cika ai. Yawwa. Wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Wannan yana da alaka da abin da yake baya ko baya da alaka da shi? Yana da alaka da shi ta fuska biyu, ta fuskan ma'ana da kuma ta fuskan mene? Ta fuskan lafazi. So da haka in tsayawa ne zaka iya cewa alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard, sai ka tsaya anan. Amma zaka ce wa ja'ala dhulumati wa nur, baraka tashi ba anan. In dai tashi mai kyau da ka yi na karatu. Kun bayyance abin da ake nufi da al-waqful hasan kuwa? Sai al-waqfu ghayrul jaiz, shine al-waqful qabih, shine mummunan waqafi kenan. Ta'rifu huwa al-waqfu ala kalamin lam yatimma ma'anahu wa kana al-waqfu alayhi yuaddi ila ma'ana ghayra muradin. Shine ka tsaya akan abin da ma'anan shi bai cika ba, kuma dai bada wannan tsayi wanda ka yin dai kai zuwa ga ma'ana wanda ba ma'anan ake nufi ba, ba Allah haka yake nufi ba, ko da ko ma'anan mai kyau ne fa. Kun bayyance me nake nufi ko? So da dai yiwuwa ma'anan mai kyau ne, amma ko ba Allah yake nufi ba, ba haka Allah yake nufi ba. Kamar yadda muka yi misali akan misali shahru Ramadan alladhi unzila, in ka ce unzila fil Qur'an ka tsaya anan, to akwai abin da kai Qur'ani shari'a ne? Alqur'anu hudan linnasi, ai ma'ana ne mai kyau, haka ne ko gaba? Amma haka Allah yake nufi? Ba haka Allah yake nufi, shi yasa sai ya zama mummuna. Kar ka ɗauka wai kai ne in ma'anan ta yi kyau shine ake nufi, ma'ana in ma'anan sai ba ta yi kyau bane shine ake nufi mummunan. Ko da ma'anan ta yi kyau amma ba haka Allah yake nufi ba, to wannan ba waƙafi ne wanda yake qabih.
Sai ce hukumuhu la yajuzu ta'ammudul waqfi alaihi. To bai halatta mutum yayi waqafi akai da gangan ba. Kun ji? Mutum da gangan ko yayi waqafi akai bai halatta ba. Fa in ittara al-qari'u ila al-waqfi alaihi li'aridin, idan wani dalili ya tilasta makaranci dai waqafi akai saboda wani aridi da ya bijiro masa, to ista'nafa al-qira'ata min mawdi'i yasihu al-ibtida'u minhu. To in yi waƙafin a wurin, to sai ya fara karatunsa daga ainihin, sai ɗauko karatunsa daga wurin da ya dace wanda ma'anan da ya cika. Kun gane me nake nufi ai? Misali, wani dalili ka zo kawai kana karatu kawai sai hamma ya zo maka ko na abu mai kama da haka, sai da ka yi waƙafi yayi, dole ka tsaya ko kana so ko baka so. To in wannan dalilin ya faru da mutum, to ba wai da ka tashi daga gurin ba ne, sai ka koma baya dan ka ci koma a nan ma'anan ta abin da ya dace. An fahimta? Sai ce wa mithaluhu qawluhu ta'ala: inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahidatun. An gane ko? Kaga lahu 99 na'jatan, ya ce yana da awaki guda 99. Na'jatan a nan tamizi ne. To fala yasihu ta'ammudul waqfi ala tis'un, kawai kace inna hadha akhi lahu tis'a, wannan ba bai bai ma'ana wannan dan uwana ne yana da awaki kenan guda tara, kuma shi Allah yana nufin 99 ne. Bai halatta ka yi waƙafi a mene a nan ba, sai dai in misali yawu ko shaƙewa ko wani abu ya zo maka kawai ka ce tis'a sai ka tsaya, amma sai ka sake ɗaukowa inna hadha akhi lahu tis'un. Kun gane abin da ake nufi ko? لأن المعنى لم يتم، وإنما يتم بقوله تعالى: وتسعون نعجة يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة. Sai ka tsaya nan, bai halatta ba. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku kusanci sallah. Abin da ka faɗa kenan. Kaga abin da Allah yake nufi, Allah la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna halin maye. An fahimta ko? Yawwa, da misalsalai da yawa waɗanda mun zo tatbiqi insha Allah da mu ƙara misalsalai sosai. Yace thaniyan alwaqfu littirari, waqafin da yake sa mutum dole yi waqafi. Ta'rifuhu an yaqifa alqari'u bi sababin aridin kharijin an iradatihi, shine mutum ya makaranci alqur'ani kawai yayi waqafi saboda dalilin wani abu wanda yake wajen karatun ya bijiro masa. Kasu'al, kaman tari. An gane? As-su'al bil ain shine tari, as-su'al bil hamza kuma shine mene? Tambaya. Aw al atash, ko kuma atishawa. Aw diqin nafasi, an nafasi ne a nan, kar ce an nafsi, so da an nafsi rai kenan, an nafas kuma shine numfashi. An gane ko? Aw diqin nafasi, ko kuma kuncin numfashi. Awin nisyani, ko kuma tilawa ta dan tabu. An gane ko? Tilawa ta nan da muka ko kaso kuma ga so bai kai wakafi yayi ko ba ga wani. To wannan shine waqaful ittirari, ma'ana waqafin da yake bijiro maka, wanda yake bijirowa. Hukumuhu yajuzu lil qari al waqfu inda al hajati, to ya halatta ga makaranci yayi waƙafin a yayin buƙata. Wala yu'akhidhu ala dhalika, ko bara a tuhume shi akan wannan ba. Li'annahu lam yaqsidhu ikhtiyaran, domin ba yayi nufin yayi wannan waƙafin ba ne. Thumma yasta'nifu al-qira'ata min mawdi'i munasibin, to bayan yayi wannan waƙafin kuma sai ya fara karatun daga wajen yanda ya dace. Ce thalithan al-waqfu al-ikhtibari, wanda akan shi da mu tsaya insha Allah. Al-waqfu al-ikhtibari, menene ma'ana al-ikhtibar? Eh, zabi. Al-ikhtibar fa ba ikhtiyar ba, ikhtibar. Ai ikhtiyar mun ya shi shine muka yi a farko. Al-ikhtibar shine me? Na gwaji ko jarabawa. Masha Allah. To wannan waƙafin ana yin shi ne don a gwada ƙwarewan ɗalibi a ƙur'ani. Ina ba ta fahimta. Wa yusamma aidan alwaqfu ta'alimi, kaji ko? Shine ake ce mishi waqfu ta'alimi, ma'ana waƙafin da malami dai ce ka tsaya a nan gurin. Asali ba a yin waƙafi a gurin, amma malami dai ce tsaya a nan muji, saboda a ga yanda kake tsayawan kuma a ga yanda kake tashi. Kun fahimta ko? Sai ya ce wa summiya bidhalika li'annahu yakunu adatan istijabatan likhtibar.
الشيخ لاختبار الشيخ لتلميذه، لاختبار الشيخ لتلميذه. An gane ko? Wannan an ce waƙafun ne a ta'alimi ko ikhtibari saboda yawanci yana kasancewa ne amsan tambayan ɗalibi ne ga malamin shi. Malami ya tambayi ɗalibi, sai malamin ya amsa, ko kuma watakila ɗalibin ne zai ce wa malam, "Malam, ya ake tsayuwa a nan gurin?" Ya tambayi malamin ƙur'ani shi, sai ya koya masa yadda ake. Aw li gharadi ta'limi wa tadribi, ko kuma dai saboda manufan koyarwa, ko kuma at-tadrib, saboda gwaji, a gwada mutum kwanyansa a karatu sosai. Ka an yas'ala shaykhu tilmizahu, kamar malami ya tambayi ɗalibinsa, kaifa taqifu ala hadhihi al-kalimat, ya ake tsayuwa kan wannan kalmomi? Aw yatlubu minhu bayan kayfiyati al-waqfi alaiha, ko kuma ya ainihin nemi ɗalibin ya yi masa bayani ya ake yin waƙafi akai. Misali, ban kawo misali a nan ba, amma misali Allah yake cewa a cikin Suratul Insan, inna a'tadna lil kafirina salasila. Inda ai ba tsayawa nan, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, haka karatun yake ko? To inna a'tadna lil kafirina salasila, inda tsaya haka ake tsayawa. Kun ji ne? Inna a'tadna lil kafirina salasila, haka da tsaya. Amma da aka yi waslu, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, akwai alamun alif a wurin? Babu alamu. Ina ba ta fahimta. Amma sai wajen da na kowa in ya koma gida ya duba Suratul Insan, dai ga wata alif ce wanda an mata wani irin zero wanda ba kasafai da ka dinga ganin irin shaƙur'ani ba. Wannan alif ɗin ana kiranta da aliful itlaq. Aliful mene? Itlaq. Akwai wasu alif da Hafsu ake ce mishi sabu alifat a riwayan Hafsu. Wannan tana ciki, wanda in ka zo tsayuwa
Shine dai.
Ya halatta, wajahi guda biyu yake da shi. Kun fahimta ko? Idan ka zo da ka tsaya, ya halatta ka tsaya bi ithbatil alif, ya halatta kuma ka tsaya bi hasfil alif. Inna a'tadna lil kafirina salasil, inna a'tadna lil kafirina salasila. An gani wajahi guda biyun nan ya halatta. To wannan a ka'ida ba tsayawa a nan, amma saboda jarrabawa da ƙarin a yanzu a nan yadda muka tsaya a nan muka yi bayani, ba wasu sun ƙaru da ilimi ba, wani hala bai taɓa ji ba sai yau. A cikin Suratul Insan, wa akwabin kanat qawarira. An gane ko? Inda a tsaya a nan haka da a tsaya, kuma haka ake tsaya, ƙarshen aya ne, wa akwabin kanat qawarira. Amma idan da a wuce, wannan alif ɗin isqatin shaki. Ina fata fahimta. Mene ma ayan da na faɗa ni ka wani abu ya mantar da ni. Wa akwabin kanat qawarira qawarira min fidda, haka da a wuce. Amma da tsaya qawarira da ithbatin alif, amma da a wuce wa akwabin kanat qawarira qawarira. Kun fahimta ko? Sannan qawarir na biyu, shi a halin wucewa da halin tsayuwa duk alif ɗin shi nan ba isbatinsa. Wa akwabin kanat qawarira bi ithbatil alif kenan. In menene? In wakafi da kai ka tsaya, amma in wasu da kai, wa akwabin kanat qawarira qawarir, haka da tsaya. Shi na biyun ko tsayawa ko wucewa ana yin hazifi na alif ɗinsa. Shi kuma na farkon a halin tsayawa ana tabbatar da alif ɗin, amma a halin wucewa ba a tabbatar da alif ɗin. Wa tadhunnuna billahi dhununa, al-Ahzab. Wa tadhunnuna billahi dhununa hunalik. An gane? In da a tsaya da a tabbatar da alif ɗin, amma in da a wuce da yi mene? Kun gane kuwa?
Masha Allah. Wannan almuhim ba wannan magana muke yi ba, mun shiga wani abu ne na daban. Wannan ma'ana almuhim waƙafi na ikhtibari shine malami ko ɗalibi ya ce wa malami ya ake tsayuwa, malamin ya tsaya masa dan ya koya mishi, ko kuma ɗalibin ya tsaya dan malamin ya ji ya iya ko bai iya ba.
Na'am.
An fahimci wani gini ko? Falamma jaa Sulaimana qala atumidunani bimalin fama atan. Ya halatta a tsaya a hali biyu a riwayan Hafsu. Fama atan, ka tsaya a nan gurin ba tare da baka yi baya kenan. Fama atani, ya halatta ka tsaya haka. Kuma in ci karatun nan sosai kuwa? Ka gane yaran ma? An fahimta? Yawwa. Duk da mutumin da zai tsaya ba tare da in ya shafe ya'un din kenan, to yana da wajahi guda biyu ne a ruwayan Hafsu. Ko ya tsaya bi mujarradi sukun, ko kuma ya tsaya birrau bi mujarradi sukun ma'ar rau. Ina ba ta fahimta. Fama atan, kun gane? Ka ji me nace? Ka ji me nace? Mata kun ji me nace kuwa? Allah bani ladan bayani na. Da ku gane a gaba. Almuhim dai irin wa'innan waƙafin ba a yin waƙafi a gurin, amma saboda a koyar wa ɗalibi, saboda waƙafin a wurin yanda ake waƙafi ko tashi ya sha bamban da yadda ɗaliban suke tsammani. An fahimce na nufi? To sai a yi wannan waƙafin domin a koyawa ainihin ɗalibai abin da ake nufi insha Allah. Kamar na ga shigon Abu Anisa na ya sake fita ne. To ina ga insha Allah ta'ala wannan shine dai kasance darasinmu na yau. In Allah ya sa muna da sauran rayuwa gobe za mu tashi akan abin da ake kiran shi alwaqafu ta'assufi. Da mu ji menene shi kuma ya ake yin sa. Kafin nan watakila alakuwa ko wanda suke da tambaya kafin ba da daman tambaya. Insha Allah ta'ala yau ba a fara karatun nan da wuri ba saboda yau ne ranan farko. An gane, kafin a raba takardu da sauransu lokaci ya ja. Amma in Allah ya yarda gobe, in Allah ya sa muna raye, ƙarfe 9 dot tana bugawa a agogona insha Allah da fara karatu. Dama ni gaskiya ka'ida nan na lura da lokaci. An fahimta ko? Da izinin Allah ƙarfe 9 cif da a fara karatu insha Allah ta'ala.
Ko ban zo ba.
Ko aran ma yayi latti irin ne da a fara karatu insha Allah. To ban sani ko akwai wanda ke da tambaya ko mulahaza ko kaza. Faddal. Na'am. Eh, na ce sekta ana kasuru ba rayu ba. In ka zo wato duk lokacin da aka ce maka wannan yayi kara, wannan tambaya ne mai mugun kyau ba. Wallahi na gaya maka tambaya ne mai hede yasa gaba na ya faɗi fa ne tambayar nan. Gashi dan yaro kana ganin sa. Kaga wato turuq da Hafsu yake karatu waɗanda suke ashhar guda biyu ne, da tariqi Shatibiya da tariqi Tayyibatin Nashar. To akwai abubuwan da za a ce maka ya halatta kayi kaza, ya halatta kayi kaza a riwayan Hafsu, amma ba ana nufin wai koyaushe ne in ka zo karatu da ka yi ba. Kun bai ci abin da nake nufi ko? Misali, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, ba ana cewa ya halatta ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin ba. In kana karatu da yake Shatibi akwai ka zo kama wani Allah zai khalaqakum min dha'fin, in musabaka kai ka faɗi. In Shatibiya kake, saboda ɗari da watan nashar ne ke da wannan waje hainu, shi Shatibiya bai da shi. An bai ci abin da nake nufi ko? Kamar sektan da aka yi magana a kai, shi wannan Tayyiba ba ruwan shi da tariqa Tayyibatun Nashar, babu ruwan shi da sekta, bai santa ba, kai kake yi, na ba ta fahimta. Amma tariqi Shatibiya shi yana yin sakta, na ba ta fahimta. Idan kana karatu da tariqi Shatibiya za ka yi sakta, in ba ka yin karatu da tariqi Shatibiya ko ba za ka yi sakta ba. Ina ba ta mun gani. Na'am. Kun salam.
Akramakallah, misali yanzu mutum ne mai
Na'am.
Mutum ne mai koyarwa kuma mai ɗaukar karatu. Da aka ɗora masa ta aya mai tsayi, zai iya rarraba ta ta yadda zai samu ya haddace kuma ya karanta wa yaran da ke karanta?
Wannan tambaya ne mai kyau. Malaman al-waqf wal ibtida suna cewa yajuzu fi ayati tiwali ma la yajuzu fi ayati al-qisar. Mana ya halatta a wani abu, ya halatta a ayoyi masu tsayi irin abin da bai halatta ba ayoyi waɗanda suke gajeru. Ka fahimci wani gini ko? Yanzu misali, wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan. Ku ci gaba da kayan, ina jin ku. Wa ma kana min mushrikin. Qulu amanna billahi. Yawa, ya isa. Wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar gare mu. Wa ma unzila ila Ibrahim, da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat, da jikokinsu. An gane ko? Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa Annabi Musa da Annabi Isa na littafi kenan, da kuma ko mujiza, da kuma abin da aka bayar wa annabawa, sauran annabawa. Kun gane ma'anan haka yadda yake? To yanzu misali mai karatu sai ya zo, wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikeen qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub wal asbaq. Sai misali kai wakafi ana, sai ka ce wa ma utiya Musa wa Isa. Ma'anan da shine ba a bawa Annabi Isa da Annabi Musa ba, shine ma'anan. An bai ci abin da nake nufi ko? Saboda da wannan ma din ma ce mausula, amma idan kai wakafi ka tashi ta zamo ma ce wadda take nafiya. Ina fata an fahimta. To kaga wannan tsayin ayan da kai karanta shi duka ne, kaga dole sai kai dai wakafi a nan din. An fahimci abin da nake nufi? To kaga shine ake cewa ana daga kafa wa ayoyi masu tsayi irin abin da ba daga ayoyi ma masu. Wannan ka'ida ce a wajen malaman alƙafar ibtida. Na'am, sai waye? Aran ma kana da jawabi ne? Haba. So aran ma rufe mana da karatun Qur'ani insha Allah, sai mu yi addu'a insha Allah. Ai ka san dauran Qur'ani ne, shi yasa mun dinga shan Alqur'ani kenan insha Allah ta'ala. Eh, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi ya ramma. Wato wani lokaci idan mutum kana sauraron Alƙur'ani, sai ka dinga tunanin, to ran da da mu saurari karatu daga wajen Allah, yaya da ka ji dan Allah? Ya da ka ji? Ka san ranar alkiyama Allah zai rera Alƙur'ani, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa cikin littafin shi At-Tadhkira fi Ahwalil Mauta wal Umuri al-Akhirah. Abubuwan da za su faru daga mutuwan mutum da ranar alkiyama, Allah zai rera Alƙur'ani. Wani sura Allah dai karanta? Suratul Rahman. Na ba ta fahimta. Suratul Rahman Allah dai karanta. Dan Allah ka yi imagining yaya da ka ji karatun Allah. Kuma daga cikin yanda za ka gane mu'ujizan Alƙur'ani shine ka ji mutum baƙin fata yana karatun Alƙur'ani, kai ka ce da yaren shi aka saukar ko ba da yaren shi aka saukar ba, wanda hatta waɗanda aka saukar da yarensu da su dinga ji a ransu, wane ya fi mu iyawa. Wani yana daga cikin mujizan Alƙur'ani. Kai mutum kawai ka ji ya iya karatun Alƙur'ani, ya iya karantawa haka, ko ya buɗe Ƙur'ani ya karanta, wallahi wannan abun mamaki. Saboda Allah ce, "Wa innahu lakitabun aziz." Allah ya ce wannan littafin da kuke ganin shi ba buwayayyen littafi, ba din yassarewa daga gurin Allah ba, wallahi ba wanda da iya yin motsi a cikin Alƙur'ani, ba wanda da iya motsi. Shi yasa ilmummukan da suke cikin Alƙur'ani tun kanka yana ɗauka, sai kankan ya yi nauyi, ya toshe, ya gagara ɗauka. Wallahi yanzu wannan dauran inda a ce da mu yi wata 3 kullum mu zo mu yi karatu irin wannan kan alwaqf wal ibtida, wallahi ba za mu kai ƙarshen shi ba. Wallahi ba za mu kai ƙarshen shi ba. Wannan zalla wannan ɓangaren ne alwaqf wal ibtida. Akwai kuma abin da ake cinin shi alqat'u wal waslu. Alqat'u wal waslu shi kuma wannan wani ilimi ne shi ma na daban, wanda zaka ji kaman gashi yana alaka da alwaqf wal ibtida, amma wallahi ilimi ne mai cin gashin kansa. Ilimin rasmul uthmani, ilmu addil ayi, ilmu dabti, duk wannan ilmoma ne da suke da alaka da Alqur'ani. Allah, mun gode maka da ka ba mu Alqur'ani. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allah ya sa kar Alqur'ani ya zama hujja a gare mu, Allah ya sa ya zama hujja a kanmu. Da wannan lokacin ya kamata a ce Abu Anisa ne zai zo yi ta'aliki, to ina ga yayi yana da uzuri ne yasa ya fita. Insha Allah ina ga gobe in aka zo wata kila dai haɗa talikin da na yau da na gobe. Allah Ubangiji ya ba mu ladan abin da muka faɗa na daidai, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayk.